Ya kai ɗan uwa mai albarka, danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta hanyar da zarar mun ɗora za su sake antawa cikin wayoyinku a kan kari. Tirgashi, jam'iyyar APC dai kamar yadda kuke kallo sai samun matsala take a jihar Kano. Domin ko babban al'amari ne ke tashi a wannan lokaci, kuma musamman ita a jam'iyyar ta APC barazana yakan afku sosai a cikin kwanaki tun kwanakin da suka gabata a cikin wannan jiha ta Kano a ƙarƙashin gudanarwar gwamna Dr. Rabi Umar Ganduje. Wannan al'amari ya zo a babban al'amarin da yake ɗaukan hankali, domin kuwa kai tsaye direct ba tare da ɓata lokaci ba al'amuran da suke iya tafiya kenan, domin shi ma kansa Shekarau ya bar jam'iyyar ta APC ya kuma NNPC, jam'iyya ta Kwankwaso. Haka zalika Sule Garo shi ma fa ya sauya shekansa daga jam'iyyar ta APC. Ya dai bar jam'iyyar APC, amma kai tsaye bai bayyana ina ne kuma alƙalman bincikensa ko kuma alƙalman hasashensa yake nuna masa zai tafi, NNPP ne jam'iyyar Kwankwason zai koma ko kuma PDP ko dai wata jam'iyyar ko kuma menene ƙudurinsa, har yanzu dai babu labari. Wannan al'amarin fa yana girgiza jam'iyyar ta APC matuƙa. Sanadiyan wannan al'amarin ya kawo cece-kuce da kuma tashin hankalin shi gwamnan jihar Kano wato Ganduje, kuma da tare da mabiyansa. Mafi yawanci al'amarin da ke iya ɗaukan hankali dai shine kana tunanin kana da ƙarfi, kafin a je wani lokaci kuma ƙarfin sai ya dinga raguwa, ya dinga raguwa. Ga ta kuma ita siyasa ta kasance 'yar zamba a kusan kowane lokaci, ba amana ce da ita, musamman ma ita siyasar da ludayinta yake kan dawo, musamman ita ta jihar Kano. Siyasa ce wacce take da wato al'amura da yawa na sauye-sauye. Duk yadda ka santa to kawai sai dai yadda ka ganta. Domin a arewacin Najeriya, ko kuma kai tsaye ce muku ma ɗungurgun haifuwa da hanji, babu wata siyasa da ta kai ta Kano wato ɗaukan hankali da kuma wasu al'amura. To haka dai jam'iyyar APC take fuskantar ƙalubale a.